Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
I came to visit wata mata a nan wajen. Last week ina jin ‘ya'yanta suka kira ni suka ce wai ta daɗe tana so na, ta daɗe tana ganin fina-finai na, yanzu kuma ba ta gani. Amma da Allah da Annabi I should grant their mother's wish cewa burinta a rayuwarta shine ta gani. To shine yanzu ba su san zan zo ba, kuma ban ma ce musu zan zo ba. Amma dai na ce su tura min da address ɗin. So I'm here yanzu mu ga how it's going to turn up. So she's an old fan, sha. So I'm going in right now to see her. Follow me. You can put us.
Yeah.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Yawa, sannun ku, ina wuni? Ina gajiya?
Ina wuni? An wuni lafiya? Masha Allah.
Assalamu alaikum, sunana Mansura Isa.
Mansura Isa.
Allah.
Kullum in aka saka ƙasar ɗin da aka ɗauke ta ce ta kuma min da man ƙasar ɗin
Yawa, sannu.
Da zuwa, na fa gode.
Wallahi Allah.
Albarka. To ina jin waƙa na kan ce ni da wannan ina son wannan waƙa ta amma ina gaishe ta.
Haka yarinya ina so in ganta.
Ina so in ganta, alherin Allah ya kai mata wannan waƙa. Ba na so a ɗauka. Sai da kika zo?
Wallahi na zo.
Sannun ku da zuwa, sannu da zuwa. Na gode, bismillah.
Wallahi alhamdulillah.
Na gode.
Ya kike?
Da sauƙi wallahi.
Ya gida?
Da sauƙi wallahi.
Mun same ki lafiya.
Lafiya lau, kuna nan kalau.
Wallahi alhamdulillah.
Ya yara?
Na gode hajiya.
Lafiya kalau wallahi. Wace ce ta kira ni ne?
Ɗan gidan yaya.
Ƴar mu ce ta kira ki.
Allah sarki.
Sannu da zuwa.
Ta ɗau lambar.
Eh.
Ina wuni?
Ina wuni?
An wuni lafiya.
Sai na
Kuna nan kalau?
Lafiya kalau.
Madalla, sannun ku dan Allah, sannun
To da ta zo nan sai nace to ga tuna ka
Ita na kan ce to siya ita ba na jin ta ne sosai. Ina ji kuma yin ce ba na son ta ɗauke.
Sai nace to aure. Ai haka ake.
Sai aka ce ta aure. Sai na ce ta da sanya alheri. Wallahi tallahi. Ina so.
Ta saka shi a ranta, ta saka shi a ranta.
Na sa ta nace in ji ta ma waƙar ma.
Wallahi Allah.
Waƙar ma in ji ta nace wallahi ina so in ji.
Sai ina fatan kina lafiya.
Sai aure ai ta yi abin da ake so. Allah ya daɗa rufe asiri.
Amin amin.
Wallahi ya yara?
Lafiya kalau.
To madalla.
Yawa.
Yawwa sannu.
Yawa sannu. A lokacin ta kira ni ba na gari ne, sai ce ta aiko min da adireshin. Sai ta ce yaushe zan sai ce ba zan faɗa ba.
Allah.
Dan zo zuwan ba zata.
Haka ne fa wallahi.
Wallahi tallahi.
Haka ne wallahi. Allah shi albarka.
Amin amin.
Allah sa a gama lafiya.
Sai a gama lafiya.
Ƙara lafiya.
Amin amin. Kuna nan kalau?
Lafiya.
To ku tafi wasan ku mu mata ikon Allah.
Ido ne ba.
Ku tafi wasan ku.
Wallahi ido ne baya gani haka haka dishi dishi haka yake ido.
Je wasa.
Ba daɗi. Jiki ba daɗi. Wallahi sannan ni ne na kan so in zo in so waƙa ke na kan ce kai. Ni dai na son waƙa wannan.
Shine yake ciro gawa. Ina Aishan nan?
Ba an mata aure ba?
Ta zauna?
Ha kai.
Dan ya yi kashi yana neman leda da zai goge kashin.
Aji baba Iman da
Ai Allah. Dan kuna za mu yi?
A'a, haka za ka yi.
Au. Ismail, wallahi ƙarya kai mun. Kace mun nan ne ba nisa.
Allahu akbar. To ai ga gidan nan, kin ga ramin nan ne kawai yasa sai an zagaya.
Ramin ya yi tafiya.
Wai Ganduje zai fly over a nan.
Lalle fa ya zo ya fly over.
Ganduje zai fly over a nan wajen.
An mai ya gani wallahi.
Tafiya a yi mana park ba. Nan wajen park za a yi mana.
Ke za ki hau Hausa manna, Hausa manna, Hausa manna.
Baba Ganduje, kaga nan wajen katon waje ne, Baba Ganduje.
Ba a gani, yau sama, yau sama, yau sama, yau sama kuma.
A'a, kai kuma.
Eh, ya isa.
Baba Ganduje, kaga wajen nan katon waje ne, Baba Ganduje, dan Allah a zo a yi mana park.
Irin wajen hutu irin su Millennium Park da ake yi wajen wasan yara, a zo a gina mana shi nan waje, ko a yi mana estate, a yi mana irin estate estate a nan wajen. Dan Allah a taimaka mana, babban waje ne wallahi tallahi, kuma za mu ba da gudunmawar abinci wa ma'aikatan. Yawwa.
Allah saka da alheri. Wallahi na ji daɗin wannan bayanin naki. Eh wallahi, saboda wallahi sauraye da wannan suna damun mu.
Small.
Wallahi Allah Ismail a gaya wa gwamna.
Yawwa.
Ko ba haka ba ne, ga mu nan mu ne dai. In ka gan mu dai ga mu nan kamar gudun hijira muka yi. Akwai abin nan kwato-kwato da yawa da mushe da ake zuwa ake zuba mana.
Da yara da suke mutuwa kwanan nan, yara guda ne suka mutu a nan.
Yanzu abin da yaran da suka ai ba za su kirgu ba.
Ba za su kirgu ba, mutane yara sun mutu da yawa wallahi tallahi.
Wallahi.
Dan yanzu ma ake gaya mu cewa wannan ruwan saman da aka ya wuce wajen yara guda shida ya tafi da.
Wallahi ya tafi da mutane shida. Wallahi Allah.
Dan Allah Baba Ganduje a taimaka mana, a zo a canza mana nan wajen dan Allah, a yi mana estate ko a gina mana shaguna.
Saboda wallahi ko fitsari muka fito yi sauro baya barin mu mai fitsari. Wallahi Allah a gaya. Wallahi a gaya masa Allah. Sauro wallahi Allah baya barin
Kai ɗauke ni. Da Allah da Annabi Baba Ganduje, in ka gyara gurin nan a cikin 'yan wasan Hausa ka zaɓi wanda ya fi kowanne fari jarumi wanda mota ke jace, dan Allah ka ce ya dawo nan.
Ah!
Wallahi tallahi bai zai yi ba. Na san inda ya tafi da magana.
Ah!
Wallahi baka yi bari ya dawo nan.
Bari kuma mai jan mota ko? Ga gida ga gida.
Ai shi ka da aiki ake kai zo gida. Ismail ya nuna ne wannan kan wanda muka. Sai mun yi nan gurin.
Dan na ka yi a hankali, ba zan iya cire dogo a nan wajen ba. Daga cikin ramin nan ba.
Kuma wallahi irin nan ni nan ko ya rantsi da Allah ina tunanin irin nan zuwa za a ƙarfi.
To na kaji kawai yara sai su faɗa. To na yara suke faɗawa. Wai haka ba mun da gidan da ko mai gini nan ya gyara shi haka. Ai da ai ina ji layin ɗaya ne fa da. Da haka ba ake wucewa kaga haka. Wallahi haka ake wucewa da.
Rijiya?
Nan ne rijiya? Kai, kai. Ok, shi aka sa dutse aka toshe shi.
An cike ai,
Amma zai iya sun jama'a zai iya wannan ai. An ciko sosai.
Yawa.
The adventure life. Continue.
Salamu alaikum. Baba ina wuni?
Assalamu alaikum. Ina wuni.
Kun ga wai ga wani makaranta nan shi ma rami ya kwashe.
Ɗauki sunan shi.
It's a very big place wallahi tallahi. Very big place.
Kuma ga ɗalibai suna karatu.
Ɗalibai na karatu a ciki.
Akwai ɗaliban ba.
Eh, suna cikin ma.
Wallahi babban waje ne. Na Allah a taimaka mana, a yi mana wani abu a nan, a gina mana estate, a gina mana shaguna, a ɗan gyaggyara mana, a yi mana park na wajen hutu ya samu mutane su dinga zuwa. Daga nan kuma gwamnati za su dinga samun ƙarin kuɗi in aka mai da shi wajen tourism, wajen zuwa. A yi wani abu na ɗan gayu. Ko ga makarantar da ya rushe.
Wallahi.
Duba ga su. Ga ɗalibai yanzu a ciki suna karatu. Da Allah da Annabi gwamnati ku zo ku taimaka. Ga rami ku duba gani ga ruwa.
Wallahi.
Suna buƙatar.